ألقيت بين يديك السيف والقلم، أرجو رضاك الذي أعلو به القمم. أنت.
Bismillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa alihi wa sahbihi wa man wala. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Masu kallonmu da sauraronmu, barkanmu da haɗuwa a wannan shafi mai albarka, shirin da malam yake tattaunawa akan abin da ya shafi auratayya. Kamar kullum dai, lokacin da kuka amso tambayoyi ko kawo tambayoyi, ana karantawa kamar yadda aka rubuto su, kuma malam ko da yaushe yana ba da amsa. Allah ya ba mu ikon aiki da abin da muke ji. Shi kuma malam Allah ya kara masa lafiya. Malam, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
To, mai tambaya ta farko tana tambaya take cewa, malam, menene hukuncin matar da take neman mijinta da ya sake ta a duk lokacin da suka samu saɓani, ko mai kankantar sabanin?
Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa alihi wa sahbihi wa man wala. Shi yasa muka yi bayani cewa akwai wasu abubuwa guda huɗu da ya kamata a ce miji da mata duk suna da su.
Na'am.
Na farko, ya zama sun fahimci juna.
Gaskiya ne.
Fahimtar juna yana yiwuwa ne idan ya zama lokacin da ya auro ta ya gaya mata abin da yake so da wanda baya so.
Haka.
Ita ma ta gaya masa abin da take so da wanda ba ta so.
Haka.
Domin a kiyaye wa juna haƙoƙi.
Na'am.
Kada a dinga shiga haƙƙin juna, kada a dinga fusata juna, kada a dinga zalunta juna, ka a dinga muzanta wa juna, ka a dinga kushe juna, ka a dinga kuma yi wa juna abin da zai tayar da damuwa.
Haka.
Sannan na biyu, kowa sai ya sa haƙuri.
Haka.
Cewa miji ya zama mai haƙuri, mace ma ta zama mai haƙuri.
Na'am.
Saboda in ba haƙuri aure ba zai yi ba.
Haka.
Dole sai da haƙuri.
Haka.
Sannan na uku, da ba juna uzuri.
Haka.
Cewa wani abun idan mutum ya yi, watakila halinsa ne, ko bai saba ba, ko bai goge ba, ko bai waye ba, ko bai iya ba, sai a hankali yau da gobe. Wani zai bai saba zama da mace ba, bai saba ganin mutum kusa da shi da yawa ba, nan da nan yana da saurin sikewa da saurin gajiya da saurin kaza. Sannan na uku, ya kamata namiji ya gane mace tana da tawaya, kuma tawayarta shine kamalata. Shi kuma namiji yana da mazantaka, mazantakarsa shine jarumtarsa kuma shine shugabancinsa. Ba an baka ƙarfi ba ne don kai zalunci, ba an bata rauni ba ne don a zalunce ta. Dan ta yi aikin kula da yara da tarbiyya, shi sa aka yi ta mai sassaucin hali. Ko kuma dan ka fita waje kai noma, kai kiwo, kai faskare, kai aikin gwamnati, ka samo abinci da sutura da magani da ruwan sha da sauransu, shi yasa aka baka ƙarfi, aka baka kwanji. Ba na dukan mace ba ne, ba na matsa mata ba.
Haka.
Don aka fahimci wannan, to za a rage samun irin wannan matsalolin. Ita mace wata tana ga bai kamata a yi mata haka ba, ta ɗauka rayuwa kullum zuma ce, bata ɗauka yau maɗaci gobe guna, kuma aure yana da damunarsa da raninsa da bazararsa da zafinsa da farinsa da baƙinsa da ɗuminsa da sanyinsa.
To.
In an shiga aure an shiga rayuwa ne, komai za a iya cin karo da shi.
Allahu.
Saboda haka kada ta ɗauka yadda yake mata zance, yake gaya mata kalmomi masu daɗi a lokacin zance da lokacin aure da kuma tana amarya, cewa haka abin zai ɗore.
Kafin a yi aure kenan. Haka.
Wanda ya ɗauka haka zai ɗore ma, to ya yaudari kansa.
Haka.
Sabon ba sa ɗorewa. Saboda haka a ci gaba da haƙuri, ka daina fusata ta don ta nemi saki.
Haka.
Ke kuma abu kaɗan ki ce a sake ki, in kika haɗu da mai fushi to sai ya sake ki.
Gaskiya ne.
Kuma ko wani auren kika kuma yi, in baki gyara wannan ba, kika sake haɗuwa da mai fushi sai ya sake ki. To kullum sai a ta zargin ki, ki shiga ki fito, ki shiga ki fito.
Gaskiya ne. Haka.
Maimakon haka ki duba abin da ya jawo aka yi miki abin. Idan daga gare ki ne ki ba da haƙuri, daga gare shi ne kuma ki nemi ƙarin bayani. Amma a daina saurin cewa zan sake ki, ko kuma a daina saurin cewa ka sake ni.
Haka.
A nisanta kalmar sake gaba ɗaya daga harkar aure.
Haka.
Saki matakin ƙarshe ne.
Haka.
Sai duk an haɗa, an auna, an gwada kowane mataki na gyara ya ƙi yiwuwa. Sannan sai a je ƙarshe, shine saki. To bai kamata kuma a dinga kawo shi a farko ba.
Haka.
Mace ta dinga tsorata mijinta da sake ni.
Haka.
Ko kuma shi ya dinga in kin yi kaza zan sake ki. Me na maganar saki? An riga an yi aure da soyayya da ƙauna da fahimtar juna, an kashe kuɗi, an tara mutane, an yi biki, an yi walima, an yi farin ciki, wataƙila ma har an haɗa zuriya. Ai bai kamata a dinga kawo saki ba.
'Ya'ya sun shiga tsakani. Haka.
Kamata ya yi kalmar saki sai in komai ya ƙi gyaruwa, duk an bi matakan da ya kamata ba su yi ba.
Haka.
To shine ake zuwa akirin dawa alkai, ƙarshen magani lalas da wuta.
Haka. To alhamdulillah, da fatan mai wannan tambaya ta ji amsa ko kuma ya ji amsar tata. Wannan mace ce, ala gafarta malam, take magana akan abin da ya shafi idda.
Ta yi allurar family planning da yaddata da yaddan mijinta. Bayan wani lokaci sai ya sake ta. To sai abin ya rikice mata. Bayan wata ɗaya da sakin sai ta yi al'ada ta kwana 5. Sai ta sake dawowa bayan sati 6, kwana 42 kenan. Ta yi kwana 6. Sai bayan kwana 7, wancan kwana 6n da ya ƙare, sai ta sake yi kwana 5. To shin ta gama al'adarta ko kuma in akwai ragowa? Kaga ta yi kwana 79 kenan a madadin ta yi wata 3 kwana 90. Bambancin ta ce kwana 11 ne. Shin ta gama al'adarta ko kuma a'a yana da alaƙa da wancan allura da ta yi?
To na farko dai Allah subhanahu wata'ala ya faɗi cewa wal mutallaqatu yatarabbasna bi anfusihinna thalathata quru.
Haka.
Ba wata Allah ya ce ba. Jini uku ya ce.
Haka.
In mace ta yi jini uku ta gama
Al'adarta.
Al'adarta.
Haka.
Sai dai ana son tsakanin jinin ya zama akwai nisan kwana aƙalla 8.
To.
Kamar yadda mai risala ya kawo, ko kwana 10. Mafi yawansa kwana 15.
Haka.
Kenan kaga ta yi jini bayan kwana 15 wani ya zo bayan kwana 15, gashi kaga a kwana 45 ma za ta iya gama idda.
Haka.
Wannan wata 3 da aka ce ai na wacce ba ta jini ne.
Haka.
Wata ai jininta ba wata wata yake zuwa ba.
Haka.
Wata jininta duk bayan kwana 10 take jini, duk bayan kwana 10 sai ta jini. To kaga wannan a kwana 30 za ta Yawwa.
Wane mutum? Za ta gama al'adarta. Haka.
Wata kuma tana yin jininta ne duk bayan wata uku uku, kaga sai ta yi wata 9.
Haka.
Wata jininta sau ɗaya take a shekara.
Haka.
Kaga sai ta shekara 3.
Haka.
Wata jininta duk shekara 3 sau ɗaya take, kaga sai ta shekara 9 tana idda.
Wai. Wai, za ta doguwar idda kenan.
Haka jini aka ce ba wata ba.
Haka.
Wacce ba ta jini kwata-kwata take dawo maganan watanni.
Haka.
Wallahi ya isna min al-mahid min nisa'ikum in irtabtum fa iddatuhunna thalathatu ashhur.
Haka.
Wallahi lam yahidna. Wa ulatul ahmal ajaluhunna an yada'ana hamlahunna.
Hamlahunna.
Haka an kasa mata kashi 4 dangane ga yin idda. Mai jini sai ta yi 3, mara jini sai ta yi wata 3, mai ciki sai ta haihu.
Haka.
Ita kuma wacce ba a sadu da ita ba aka sake ta, famalakum alaihim iddatin ta'tadduna, ita ba sai ta yi idda ba. To kaga ashe kenan idan dai har kin tuntuɓi likita sun ce wannan jinin da kika gani duk na al'ada ne.
Haka.
To shikenan kin riga kin gama, tunda kin yi jini 3 kin gama idda, ba wai dole sharaɗi sai ya cika kwana 90 ko ya yi sama da haka ko ya yi ƙasa da haka ba.
Haka. Haka.
Jini kawai aka ce, ba a yi maganan wata ba kwata-kwata a ayar. Tarabbasu da amsa talasata quru. Talasata quru ba salasata ashhur ba. Jini 3 aka ce. So in kin yi jini 3 daban-daban, kuma an tabbatar ba wai jinin farko ne ya tsaya ya ci gaba ba, a'a 3 ne daban-daban. Shikenan.
To Allah ya ba mu ikon aiki da abin da muke ji. Sai wata tambayar da take da alaka da wannan. Mai gidanmu Allah ya yi masa rasuwa. To sai muka yi takaba, sai aka ce mana idda da takaba za mu yi. Idda kwana 40, ragowar kwanakin takaba. Ma'ana idan mun yi idda za mu iya sa kaya masu kyau kenan, ko kuma ya abin yake?
To raba idda da takaba wannan ba a ma san shi a shari'a ba.
Haka.
Abin da aka sani a shari'a shine mace za ta yi kwana 130.
Haka.
Kamar da ya zo a arba'atu ashhurin wa ashara. Arba'atu ashhurin shine kwana 120.
Haka.
Ashara kuma kwana 10, da haka za ta kwana 130 daga lokacin da mijinta ya rasu.
Allah.
Raba cewa 40 na kaza ne, wata 3 na kaza ne, wannan ba nasi ba ne. Saboda haka mace a wannan fatara da take yin takaba ba za ta yi abu 4 ba. Ba za ta fita ba sai da wata hujja mai ƙarfi, kamar zuwa asibiti ko wani abu da ya zama na laruran gaske. Na biyu, wani ba zai zo ya nemi aurenta ba tana cikin iddan nan, sai dai jirwaye mai kama da wanka, amma ba alkawarin aure ba, ba kuma sarraha neman aure ba. Sannan na uku, ba za ta dinga caɓa kwalliya ba, domin dama miji ake wa kwalliya kuma ya rasu, ko ba aure ta balle ta ce ta bazawara ce tana wa bazawari kwalliya.
Haka.
Kaga ba dalilin yin kwalliya.
Haka.
Amma za ta yi tsafta, za ta yi wanka, za ta yi komai. Haka turare ba za ta shafa turare ba, sai dai irin turare na ɗaki ko irin body spray wanda zai kashe warin jiki, ba irin wanda zai dinga tashin ƙanshi ba.
Haka. To Allah ya datar da mu. Da fatan mai tambayar nan ita ma ta ji abin da malam ya ce. Ta ce, malam, na kai kuɗin aure sai na samu labarin iyayen yarinyar sun karɓi kuɗin waɗansu mazajen daban. To da na binkita sai na ga kamar al'adar Mahaifinta ne haka, sai na kai ta wajen iyayena. Dama da yake da ni da ita duk 'yan uwa ne. Sai aka ɗaura mana aure. Sannan na kai ta gidansu suka gaisa. Malam, menene hukuncin wannan aure?
To, na farko, babu aure ba tare da izinin wali ba.
Haka.
Kai ba kai ne zaka kai wa wani ya ɗaura aure ba.
Haka.
Idan aka ga baba yana sakaci ko yana wasa kuma 'yarsa ta isa aure kuma rashin aurenta zai lalace, sai dai a kai shi ƙara kotu.
Na'am.
Alƙali ya nemi dalilin da ya sa ya ƙi ya ɗaura wa 'yarsa aure alhalin ta samu wanda take manemi kuma shekarunta sun ja, kuma idan ba ya auren nan ba za ta iya faɗa cikin matsala.
Manemi. Haka.
To wannan alƙali shine zai kirawo ya ji bahasi, ko akwai hukumar Hizba ko zauren sulhu, sai su kirawo mahaifin su tambaye shi, to ga abin da ke faruwa, su ji amsarsa.
Haka.
Idan ya ba da amsa na shari'a wanda shari'a za ta iya ba shi uzuri, to sai a karɓi uzurinsa a sa lokaci.
Haka.
In an ga kawai sakaci ne da shi ko wasa ko kuma yana so ya lalata rayuwarta ko wani abu, to alƙali sai ya ƙwace fawa daga hannunsa ta kasancewarsa wali shi, sai ya ɗaura mata aure.
Haka.
Amma yanzu idan babanta ya kai ƙara cewa wani mutum ba gwamnati ba ya ɗaura wa ya ta aure, to kaga dole sai an nemi bahasi, sai an zo an tafi da shi.
Haka.
Kuma kai ya za ka yi, kai ne mai aure kuma kai ne wali, ka ɗauke ta ka kai ta inda kake so a ɗaura mata aure ba tare da izinin mahaifinta ba, kuma yana nan da ransa ko ba ƙi yayi ba, dan ka ji ya karɓi kuɗin wasu, ya karɓi na wasu, ta iya yana gwaggwada ku ne.
Haka.
Amma shi karɓar kuɗi al'ada, in ka karɓi na mutum ɗaya, bai kamata ka sake karɓar na wani ba, sai idan ba a daidaita da wannan ba.
Gaskiya ne. Haka.
Domin karɓar kuɗi alama ce ta kama an yi engagement, an ɗauki alkawari cewa za a ba mutum. To kaga ya karɓi na mutum uku, ya karɓi na mutum huɗu, ya karɓi na mutum biyar, kaga ya zama wasa.
Haka.
Kamata yayi in mutum biyar sun fito neman auren 'yarka, na farko ka yi bincike akan mutum biyar ɗin nan. Sannan kuma ya ta yarinyar, bayan ka gama bincikenka, sai kai kuma a cikin wanda ka tantance ka yadda da su, ita kuma sai ka bata dama su gana da ita, kowanne ya gabatar da kansa.
Haka.
Idan ki ce to duk wanda suka zo ɗin nan na yadda da su ne, bincike na nuna mutanen arziki ne, to amma ko da mutumin arziki ne, ai ba zan aura miki shi ba sai kina so. So yanzu kuma dama ta dawo gare ki, a cikin mutanen da na tantance ɗin nan ki zaɓi guda ɗaya, kowanne kika zaɓa ya mun.
Haka. Haka.
To da ta nuna ɗaya sai ka ba ragowar hudun haƙuri.
Haka.
Ka ce to kai ne ta nuna tana so.
Haka.
Saboda haka ragowar sai ka ba su haƙuri. To kaga shine uban arziki, shine kuma uba mai alƙawari, kuma shine mai magana ɗaya.
Haka.
So wannan abin da kai ba daidai ba ne, aure bai yi ba, dole sai an nemi yardan mahaifi. In ya zartar, ya zartar, in ya ce bai yi ba, to sai ta kwashe kaya ta koma gidanta.
To Allah ya datar da mu. Mai tambaya ta gaba tana tambaya akan sha'anin mijinta yana da rashin lafiya ta ciwon suga. Baya iya gamsar da ita gurin mu'amala auratayya. Suna yin haƙuri da juna akan haka saboda tana kamar zaman 'ya'yanta. Amma kwatsam sai ta ji labarin wai yana neman aure. Ita kuma sai ta ce to shikenan, tunda haƙƙinta baya sauka, to sai ta fara shawarar fita daga gidan saboda kansa ya sani baya ta tata. To don Allah malam a bani shawara. Daga Fatima, na gode.
Ai rashin dabara ne abin da kika shirya zaki, Fatima. Tunda dai kin ce yana da ciwo kuma ke baya gamsar da ke, kuma ya ce zai ɗauko wata aka, sai ki jira ka ga ya za ta kare tsakaninsu.
Haka.
Ake yanzu wannan alhakinki ne ma.
Gaskiya ne.
Amma kika fita kin nuna ke raguwa ce, ba ki da basirar zaman aure, kimiyyar da fasaha da ake koya miki shekara da shekaru ke amfani da ita ba.
Haka.
Ai ba ke ce mai larurar ba, balle ki ce ya kawo wata mai lafiya ke za a juya miki baya.
Haka.
Shine da matsala. Ke ma kina da matsala da shi, kuma ya je ɗauko wata, sai ki ga waccan ya za ta ƙare tsakaninsu. Mutumin da bai da lafiya ce zai ƙaura, ka ce to Allah ya sanya alheri, amma dai ka san kana da larura.
Haka.
Shikenan. Ki jira ki ga in matar ta zo ita ya za ta yi. Amma in kika fita kin ga kin bata dama kuma kin nuna cewa ke ce mai larura, kuma amarya ta kore ki, da abin da kika shirya na shekara da shekaru kin zo kin wargaza shi, kuma ki zo ba dole ki samu mai lafiyan ko mara lafiyan ba. Za ka ki yi haƙuri, ki bar shi, ki ba shi dama ki ga abin da zai yi.
Haka. To alhamdulillah, masu kallon mu da sauraron mu, yanayin lokaci ya cin mana. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.